DW ra'ayin malamai.
To jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a wani sabon shiri na ra'ayin malamai. Shirin kuma da a wannan mako zai nazarin halin da jam'iyyar APC mai mulkin tarayyar Najeriya take ciki tun bayan sake cin zaɓenta a shekara ta 2023. A cikin wannan mako da ya ƙare ko mai karewa ne babbar jam'iyyar ta yi wani taron ta na ƙasa a Abuja, inda ta nazari kan rigimin da ke cikinta da kuma hanyoyin da take fata za ta bi domin shawo kan wasu da ke barazanar a fasa ko a rasa. To a yau za mu yi nazari ne kuma muna tare da malamai daga masu tunanin an ɓata musu da kuma masu lallashi a cikin wannan harka. Bari in fara ta hannun dama ta.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Hadiza Muhammad Kabir. Ni ce na yi matsayin kwamishina na Social Development Secretariat a FCT a gwamnatin da ta wuce.
Salamu alaikum. Sunana Zainab Buba Galadima. Ni na yi SA ɗin mataimakin shugaban ƙasa a gwamnatin da ta wuce.
To, salamu alaikum. Sunana Abdullahi Tanko Yakasai. Ni ne National Coordinator na Northern Young Professionals for Tinubu and Shatima a lokacin zaɓe. Yanzu kuma ina babban mai ba shugaban ƙasa shawara na musamman a ɓangaren arewa maso yamma, abin da ya shafi al'umma.
Ni ko sunana Ubale Musa, ni ne zan jagoranci wannan shiri daga Abuja. Bari fara da ke Zainab. KRAPC ce, amma kuma kamar kina faɗin APC mai tagumi, me kike nufi in kin ce APC mai tagumi?
APC mai tagumi shine kana fati ba a yi da kai, ka zuba musu ido, ka yi tagumi, kana ganin sai yadda Allah yi da kai ko sai yadda suka yi da kai. So shine nake cewa ina APC mai tagumi.
Kamar yaya ba a yi da ke? Jam'iyyar nan ita ke mulki, manufofinku ake aiwatarwa, amma kina kamar ba a yi da ke, kamar yaya? Zaki mai sauraro ƙarin bayani?
Ka san idan an yi tafiya da kai na gwagwarmaya wanda da ku aka fara fatin nan, tunda lokacin da aka kafa APC ina da mukami, ni ce kaɗai kansila a Amak, lokacin ni ce kamar shugaba kenan a fati. To kuma ga yadda yanayin yau kuma ta kasance, an yi gwagwarmaya da kai, ka ba da gudumawa da kai da mutanenka, kuma a zo yanzu kamar kai ba kowa ba, ba a san ka ba ma, ba a san mutanenka ba ma, ba ka san ma me ke faruwa ba. To shine nake cewa APC ta gumi.
Hadiza, na ke kuma take APC haƙuri ce, me kike nufi?
Wato abin da ni nake nufi da APC mai haƙuri ita ce, fati ce da aka faro da mu tun muna 'yan yaran mu, gashi dai har mun waye mun zama mu ma manyan kanmu. Na fara tafiyan nan tun da ita matar shugaban ƙasa da suka wuce, Hajiya Aisha Buhari, har aka gama suka shige suka bar mu. Hajiya Ramatu Tijjani Aliyu ta ɗauke ni ta rene ni, haka na ci gaba na zauna da ita. Ita ma first tenure ba ta samu komai ba. Muna nan tare, woman leader ma aka ƙwace aka ba ma wata. Haka dai aka unity list, muka yi haƙuri, muka ci gaba da haƙuri har lokacin da Allah ya zo ya sa aka bata FCT minister. Muna nan tare da uwar gidana har sai kusan ƙarshen shekara. Na zo na sami SA to shi Ahmad Lawan a ƙarshen shekaran da za a kusan shekaran da za a gama, a lokacin na samu wannan appointment ɗin. Aka zo kuma ina cikin samu bai fi da wata 6 ba, na zo shine na samu Monday secretary. So ni na duba kawai cewa wannan al'amari tamu ta tafiya, in baka iya faɗan ba yanda ake yi a shiga a faɗan a ƙwato, in baka iya ba to ka zauna kai haƙuri har Allah ya taimaka ya baka naka gefen.
Tumala Allah, kai taka APC da ramce kamar da na ji ana magana, kai kuma ka iya faɗan nai ko ƙwaya ake ciki?
To, alhamdulillahi, sai dai mu gode wa Allah, tunda wayannan 'yan uwana mata na san gwagwarmayar da suka yi tun daga Presidential Campaign Council. Dukkansu tare muke da su a nan PCC, aka yi kwamiti-kwamiti, kuma dukkan suna cikin kwamitin nan, kowa an ba shi takarda. To amma ita siyasa, yadda Hajiya Hadiza ta faɗa, 'yar haƙuri ce. Mu Allah ya yi cikin ikonsa mun shiga ciki, amma gwamnati ba za ta iya, ba za a ce za a iya yi wa kowa samun mukami ba. Amma dai yana da kyau a duba Wanda suka fi wahala a saka musu.
Kama abin da ake cewa, Tinubu ma kamar bai damu da sakawa wanda suka yi wahala ba, sai sakawa yaransa da yake tunani ya san su tun a fil azal, kuma kamar yaransa ne kud da kud, yaransa jini da tsoka, ba wai yara da ya tsinta a siyasa ba.
To wannan ba zan, wannan gaskiya ba maganar da zan yarda da ita ba ce, kuma ba zan so jama'a su yarda da ita ba. Saboda in na tambaye ka yanzu misalai waɗanda aka ɗauko su ba san hawa ba san sauka ba aka ba su mukamai, ba za ka iya lissafa mun su ba. Ni ko zan lissafa maka waɗanda a tafiyar siyasar aka tsince su, aka tafi da su, kuma Allah ya sa aka yi nasara, kuma suka samu mukamai. Mafi akasari in ka duba, wato daga Presidential Campaign Council ɗin, abin da ba a taɓa yi ba, dukkanin wanda suke cikin wannan ƙungiya an duba, an tantance, an fito da yawansu, an ba su mukami. Ba za a yi wa kowa ba. Ɗaya kenan. Na biyu, in ka duba ita kanta fati, abin da muka sani da daga an ci zaɓe shikenan fati fa an daina maganata. Amma 'yan fati ma sai da aka ɗauko su dukkansu aka ba su mukamai. Kuma a haka a haka ana ta tafiya, in Allah yadda waɗanda su ma ba su samu ba za su samu. Kawai ni kira na gare su shine kada su fushi, kada su gajiya, su ci gaba da ƙoƙari. In suna da ƙungiya su riƙe ƙungiyar su, ai ta ba mutane haƙuri. Babban abun burin mu shine dai daga ƙarshe mu ga ƙasar nan ta canza, an yi abubuwan alfahari wanda mutane za su ji daɗi, na bayan baya ma za su zo su ma su ci moriyar wannan mulki.
Zainab, in an ce a yi haƙuri, an kusan rabi cikin mulkin Tinubu. Ke kin shirya ki haƙuri har sai lokacin yaƙin neman zaɓe ki sake ɗamala ki tunkari wannan yaƙin neman zaɓe domin Tinubu da jam'iyyar ta APC sake samu, ko dai haƙuri ya ƙare?
A mu dama tun da aka san mu, ko tun da aka san, barin ce gidanmu ko yanayin siyasanmu, an san mu da haƙuri. Mu fatan Buhari ya fito fitin 2002 ake gwagwarmaya da mu, tun muna ƙanana ba mu ma san inda za mu je ba. Aka zo in lokacin ina Ingila, na dawo 2007, har korana aka yi aiki 2011 a Ingila aka kore ni aiki. Duka mun yi haƙuri, mun yi haƙuri. Lokacin PDP an zo shekara 8 na Buhari mun samu aiki, ba wai ba mu samu aiki ba, amma ni kowa ya san yanayin aiki na ya zo da ƙalubale da abubuwa dai da ka gane, korafe-korafe, a ba a biya salari, a nan na je an ce Zainab yar wane ne, irin dai haka dai. To mu dama an san mu da haƙuri. Dama in baka yi haƙuri ba ya za ka yi? Ai abin da hankali bai ba, tashi hankali ba zai taɓa yi ba. Kuma duk abin da inda Allah bai tsaga rabon kawo ba za ka taɓa samu ba. Amma shi siyasa sakayyata ana yin shi a duniya ne ba a lahira ba. Kuma yadda muka ce ba wannan wataran wasu fa ba wai dole ma sai an ba su mukami ba, amma nuna cewa kai kama ba da ma gudunmawa, kai mutum ne ma ba a nunawa. Kaga APC nan yanzu mun dawo daga wani taro da ni da Hadiza na FCT, duka yan APC na FCT an kira mu, minista ya tara mu, ministan special duties Honorable Zephaniah Jisalo. So tun da aka kafa gwamnatin nan ba a taɓa kiran mu meeting kamar haka ba. Ni da na je wurin ma na ce ai na ɗauka APC ta mutu. Tun da ministan Abuja, dama yawanci minista ne ke organizing wannan, amma kaga ministan mu na PDP ne, ministan Abuja. So kaga irin wannan, to irin wa'innan ne mutane suna cike da bakin ciki na an yi amfani da su, an yada su. Yanzu gangan siyasa za a fara bugata tunda za a yi local government elections. Yanzu an fara kiran mutane, ana so a ga yaya waye ne zai kawo ya ba da gudumawa. Ba wai ba za ka ba da gudumawa ba, amma duk wannan ɗinka dole gwiwanka ta karaya. Saboda yanzu in da ka ba da kashi 10, yanzu kila sai dai ka daure ka ba da 2, saboda gwiwan ma yanzu ba kwari, wasu yunwa duk ta kashe su.
Hadiza, duk da yunwa dai ke na ga alama bata kashe ki wato, amma in aka ɗora aka ci gaba da tafiya aka ce ki fito ki zage Najeriya ki wa shugaba Tinubu yaƙin neman zaɓe, kin shirya?
Insha Allahu na shirya. Dalilin da ya sa na ce na shirya, saboda gida ne aka haife ni a cikinta, kuma yau ba zan tashi in ce saboda iyayena na neman su yi gyara, gyaran bai gama yiwuwa ba, tunda gwamnatin nan ina ga shekara 2 kenan ake nema, ko ba haka ba? Kuma kowa ya zo da yanayin tsarin yanda zai iya gyara gwamnati, zai gyara, zai taimaka al'ummar Najeriya. To shi yanda suka ɗauko tsarin su kila ba haka wani yake ganin ya kamata ba. Saboda haka Ni ina mana tsammanin cewa in Allah yadda an ɗauko gyara kuma za a yi gyara. Kuma kamar shekaran jiya na ji an fara cewa abinci ya fara yiwo ƙasa. An fara samun sauƙin abinci, wanda muna fatan cewa insha Allahu wannan abinci da aka fara samun sauƙin shi zai zamanto tallafi da sauƙaƙa zuciya ga mutanenmu na Najeriya. Saboda haka ba za mu ce ba a yunwa ba, ba za mu ce a'a ba a wahala ba, ana yi, amma an ɗauko inda za a gyara ta. Shi yasa ni kuma nake ma gwamnatin fatan alheri, nake fati na fatan alheri tun da ciki nake. Bayan da za a yi in ce zan fita ko da yau ba a bani wani abun ba, wanda muna fatan a ba mu mu samu mu ma mu yi namu contribution ɗin. Kila akwai wasu abubuwan da ake yi da ba haka ya kamata a tafi ba. Kila idan mu muka shigo ma nuna musu cewa a to kun gani gashi aje ta kaza ai ta kaza ai ta kaza, kila Allah zai sa mu cima burinmu. To shi yasa kaga ni ina da alwashin cewa insha Allah za ta gyaru, kuma da wannan hope ɗin zan iya tafiya yau don in mata kamfen.
Ana labarin dawo kanka. A wasu daga cikin shugabannin jam'iyyar na irin su Malam Nasiru Rufa'i na cewa fa in an ɗore a haka to APC sai dai ta adabo da mulkin tarayyar Najeriya. Ku ya kuke jin irin wannan kalamai in sun fito daga bakunan 'ya'yanku da ya kamata a ce su ne a gaba-gaba wajen ganin jam'iyyar ku ta ɗore a mulki, amma ku suna cewa za ku faɗi zaɓe?
To Malam Ubale, ban gane a ɗore akan me ba. Gwamnatin shi ai Malam Nasiru Rufai da aka tambaye shi policies da program na shugaban ƙasa, manufofin shugaban ƙasa da ƙudurin niyyar yin aiki, ya ce abubuwa ne da ya ɗauko masu kyau. Shi damuwarsa shi ne kawai wa'anda aka bawa. To kaga wannan ya nuna shi fushi ne ya yi akan cewa ba a damla da shi. Kuma ba mu yanke tsammanin wata rana za a iya janyo shi shi ma a ce a zo a zauna don a tafi da shi ba. Amma maganar gaskiya shine shugaban ƙasa yana bakin ƙoƙarinsa, kuma ina gaya al'umma cewa har ga zuciyarsa tunaninsa shine yadda za a gyara ƙasar nan don mu samu ƙasar nan ta ɗore, a samu ci gaba na dindindin. Abubuwa da suka faru a baya suna da yawa wanda gyaran su sai Allah, amma yana bakin ƙoƙarinsa. Idan ka duba,
Abu ne mai yiwuwa a gyara Najeriya bayan an ware wasu ba a yi da su, mutanen da kila da za su iya ba da gudunmuwa, an ce kila sai abokai ko abokan tako ne kawai za su shiga cikin wannan harka?
Shine nake so in ce maka ba za a iya kowa ba, amma ina tabbatar maka da yaƙinin cewa shugaban ƙasa duk wanda yake zai iya taimaka masa zai ba shi gudunmuwa. Malam Nasiru El-Rufai ya yi mana ƙoƙari ƙwarai da gaske lokacin zaɓe, lokacin kamfen, ya yi bakin ƙoƙarinsa, amma ni na san fushi ne yake da shi na cewa ba a yi da shi. Yanzu nan muke magana ga ƙanwata nan Zainab Buba Galadima, 'yar gidan Buba Galadima ce. Wannan ƙalubale da take faɗa, ni na san ƙalubalen da ta samu saboda yadda aka dinga ciya ga mahaifinta inda yake, ga ita kuma ra'ayinta, amma ta yarda da wannan tafiya ta zo aka yi da ita. Haka Hajiya Zainab, ministar ta Hajiya Hadiza, ministar ta Hajiya Ramatu, kowa ya san gudunmuwar da ta ba mu a nan Abuja da tana minista ta state. Amma kaga ba a yi da ita, ba a ba ta mukami ba, kuma ba ta yi fushi ba. Taro da aka yi shekaran jiya a Villa na APC din na National Working Committee ta zo. So haƙuri za a yi, shi yana wato da fushin cewa lalle lalle ya kamata a ce ana yi da shi. Amma duk abin da ya faɗa ai ya faɗi gaskiya, ya ce gwamnatin nan abubuwan da ta ɗauko saiti ana yi. Kuma fi sabilillahi ku Mr. President yana bakin ƙoƙarinsa, tunda kaga dai da aka yi tafiyan nan aka zo wani lokaci ya yi canje-canje inda yake ganin ya kamata ya yi canje-canje. So yana duba, yana waiwayen baya, ya ga inda ya kamata a yi gyara a yi gyara. Kuma so nawa za ka ga an yi gwamnati ta yi fitar da wani tsari, idan ya zamanto tsarin nan bai tafi daidai da al'umma ba, kaga ya canza.
Zainab, bari in dawo kanki. Da kika yi shiga APC kika yi gwagwarmaya, me kika fatan gani? Jam'iyyar ta yi nasara ko ke ma an dama da ke, an baki dama kin taka rawa, kin ba da gudunmuwa ki wajen ci gaban Najeriya?
To, gudumawa dai mun yi ƙoƙari mun ba da, ba kamar yadda muka so ba. Idan ka san Trader Money, Yawwa, to ni na fara shi da nake kansila, sai mataimakin shugaban kasa ya ce in zo, yana so mu yi on a federal level. So da aka zo sai aka ƙwace a hannuna, sai aka ba ma wasu suka je suka yi. Ko mutum ɗaya ba a bani na yi ma alfarma ba. Ai ko Allah yana mutane alfarma, balle a siyasa. Aka ce mun sam a can Gashuwa wani suna ne da ba ɗan Gashuwa ba, ba na son na kira sunan wannan. Ka gane irin abin nan? So an ba da, amma ina irin an baka abu da hannun dama an ƙwace da hagu. Yawwa, to haka aka yi. Kuma ni dama da aka ci mulki, babana ya kira ni ya ce mun, "Zainab, to kar ki ce don connection ɗinki, ko don kin san Buhari, ko don kin san wani, ko kuma don iliminki, ko don takaddunki, ko don jajircewanki, komi sai da rabonki da lokacinki." To akan haka muke tafiya. Saboda haka muna kyautata tsammani, ai kowa yana so a ce yau Najeriya tana aiki yadda ya kamata. Amma gaskiya fi sabidillahi, zan ari bakin Malam El-Rufa'i, ba wai dan ba a yi da ni ba ko dan ba a bani ba. Akwai wasu an ba su abu su yi ma al'umma, amma ba yadda ba su da capacity da za su yi delivering wannan abu, ba su san mata inda za su bulla ba. Kamar yanzu idan akwai manufofin shugaban kasa da abubuwa, an baka dama a ce kai ne za ka yi wannan abu, kuma ka zo kana yin abin da bai kamata ba ko abin da ba yadda ya kamata ba, yadda ake zata za ka yi ba, to ta ina za a samu ci gaba? Kuma in za ka cire ma mutane tallafi ko za ka cire ma mutane damammaki wasu, akwai abubuwan da za ka kawo wanda zai sassauta raɗaɗin. Amma haka kawai muna tashi a ce yau mai daga naira 100 da kusan 200 an ce mai 1,000 da wani abu, ina talaka zai sa kanshi?
Wannan na nufin kenan kila manufofin APC sun jawo jam'iyyar bakin jini ko kuwa?
Eh, gaskiya an jawo bakin jini, dan ba kowa ba ne zai gane. Sai dai kawai ka tashi ka ga yau kuɗin abu kaza ya wannan. Wasu kuma har yanzu a ce kuma mafi ƙarancin albashi ko buhun shinkafa ba zai iya saya ba. Ta yaya ake so a samu zaman lafiya? Kuma jam'iyyar ma kamar tana nan, kamar bata nan, in ba kamar yadda na ce maka yau da aka kira mu ba, ba mu san me ke faruwa ba. To an riga an yadda fati, kuma sai aka kawo kuma shugabanni wanda har yanzu ba a yi convention ba, kowa dai ran shi a ɓace.
Wato zuciya mai tsumma ce, Hadiza, na fahimci Zainab, a yan APC rayukan ku a ɓace, kuna ganin abubuwa na tafiya a karkace. Da wannan ɓacin rai da abubuwa na karkace, abu ne mai sauƙi tallar jam'iyyar nan kuwa?
Ni akwai iyakan gudunmowa na da nai, da kuma yau idan na fita mutane sun san cewa wannan in dai tana wuri, to in Allah ya yarda za su samu sauƙaƙawa. Misali yanzu mun je FCT, muna zuwa mitin ɗin nan, in kaga inda aka cika gurin makil, motoci ma ba sa shiga. Wallahi ina zuwa tun daga gate suka buɗe min na shiga, ina zuwa suka raka ni aka mammatsar da mutane na wuce har kan stage. Me ya kawo haka? Abin da ya kawo haka shine sun ga mun taɓa riƙewa, ko da lokaci kaɗan aka riƙe wannan abun, mun damu da mutanenmu. Amana da aka ba mu, mun yi ƙoƙari mun ba da, mun yi ƙoƙari mun tallafa. Saboda haka shi abin da zai sa yau iya bugan ƙirji in fita in tallata wa APC kenan, in tallata wa gwamnatinmu. Amma ni ɗin ma ai kafin na fita dole zan yi zama ai yarjejeniya. Ba zan in fita in zama mutuniyar banza ba, ba zan fita in je in janyo kaina zagi ba, in zo na yi ƙarya gobe kuma in kasa defending ɗin shi.
Mara Abdullahi, ka ji sharuɗa kafin a sake fita sai an yi zama. Tinubu zai iya zama da kusan kowa APC ya ce musu na ɓata, ku yi haƙuri, ku zo mu sake zama a ɗora a ci gaba?
In Allah yadda, shi wato gyara ba za ka iya yin shi a ƙaramin lokaci ba. Na duka da Hajiya Zainab da Hajiya Hadiza duka na fuskanci wato gaskiya ba a yi musu adalci ba. Amma abin da nake so in ce maka shine, wato gwamnati Tinubu yanzu mutane sun fara gane ya cewa akwai alheri a cikinta. Yana zuwa fa bawan Allah nan ya ƙara ma'aikata albashi, ya ƙara ma'aikatan asibiti albashi, ya ƙara lauyoyi albashi. Ɗalibai yanzu kyauta za ka shiga tun daga farkon jami'a har ka gama ana baka bashi. Bashi ne amma kamar sunan kyauta ne. Na ji Zainab ta yi maganar tsaro, cewa har yanzu ba tsaro. Amma ni ina gaya maka, da ba yadda za a in tafi Kano Kaduna, har Kano Abuja zuwa Kaduna akan titi. Amma yanzu wallahi titi nake hawa. Katsina da ba a iya noma, mutane sun je sun yi noma.
Abin da mutane ya kamata su gane shine, shi fa shugaban ƙasa yana daga nan ne. Duk abin da ya rikito haka yake tura gwamnoni, mutane su je su tambayi gwamnoninsu. A Kano kawai shugaban ƙasa waccan shekarar ya ba da taki tirela 70. An ba da shinkafa tirela 20 da farko. Aka zo aka rasa yadda aka yi. Daga baya ya kira kwamiti, ya sa Sanata Barau Jibril ya yi shugabancin kwamitin nan, ina ciki. Haka muka koma muka sake raba shinkafan nan tirela 20, kowace jiha an bata wannan.
Sai da bari in dawo kanki kuma bari mu dubi jam'iyyar kafin mu dubi harkoki ko manufofin gwamnati. Kamar jam'iyyar na an ƙwace ta daga hannun matasa, samanta dattawa, tsakiyar dattawa, kasanta ma dattawa. Kuna da wuri a cikin jam'iyyar nan domin ku ba da shawara, kila shugaban kasa ya ji ya sauyi, ya yi abin da kuke tunani?
Ya ce na ce ba tsaro, ba haka na ce ba. Cewa ne idan an samu tsananin rayuwa akan samu cewa laifuffuka suna karuwa da irin wa'innan abubuwan. Tsaro da ɗan sauƙi gaskiya ba laifi, alhamdulillah. Fati sama dattawa, ƙasa dattawa, kace tsakiya dattawa. To ga su nan dai muna kallon su, kamar yadda nace mun yi tagumi muna kallon su. A gaskiya yanzu idan kai ba ɗan wani ba ne, kuma ɗan wannan sai ɗan wa'inda yake suke faɗa a ji, ko kuma yawanci kashi 80 in kai ba ɗan wani ba ne, ko kana da wani uban gida ko uwar gidan ma yanzu uwayen gidan nawa ne a APC, uwar ɗaki. Gaskiya ka samu ka shiga tsarin ma fati akwai matsala, balle wai a ce yau ka fito ko takara, wallahi sai ya za ka yi. Wannan magana ne da ba a so a faɗa, amma sai ka biya saya za ka yi. Ai yanzu babu ma wani zancen wai a'a na cancanta, ba wani zancen cancanta. To dama in ka cire cancanta dole a zo a samu matsala. Sai abin da suka ce, to ka kawo mutum naka, ba sai abin da ka ce zai yi ba, dole ne. Saboda haka zancen wai mu ce mu muna son cancanta ma bai tashi ba.
Saboda kawai sai dai abin da kuka gani sai
Abin da kawai muka gani, saboda su yaransu da 'ya'yan gidansu shine suka sa. Yanzu ka fito ka ce za ka yi takara, sai a zo ana ce maka a'a ka janye, a'a waye waye. Wani ma idan kana da ɗan guntun abu ko ka taɓa riƙe mukami, a je a nemi laifin da za a maka maka, a zo ana wannan ɗinka. In kuma wannan ne a baka tsoro ko kuma a tirsasa ka a ce a haɗa ka da manya a ce sai ka yi haƙuri.
Da kina ganin kamar ko ba a yanzu ba a nan gaba APC tana iya miki adalci ki samu damar taka rawar da ke tunani?
Wallahi na miƙa wa Allah duka al'amarina, duka na miƙa wa Allah, saboda kamar tun farko yanda na faɗa cewan Allah shine fa mai bayarwa. Ni ba 'yar kowa ba, kuma na faro tafiyan nan tun ina ƙarama har na kai abin da na kai. Saboda haka darajar mutane dai alhamdulillah, idan Allah ya dubi wannan, idan lokaci yayi zai ɗauka, zai danka, zai baka, ba sai dai wai dan wani ya san ka ko bai san ka ba.
Amma ba za ki gwagwarmaya domin ki samu wani abu ba.
To ai ka san mu mata muna da, more especially mu mata da muka zo daga arewa, mata da muke da mutunci da aurenmu da darajarmu, muna da limitations. Gwagwarmayan nan ai idan muna son mu gwagwarmayan yanda sauran suke yi su zaman abu da suka zama abubuwan da suka zama, wallahi za mu yi, amma muna da limitations. Saboda haka ba za mu iya zuwa mu tsaya mu yi faɗa da su ba. Muna ganin su iyayenmu, muna ganin su ubannin gidajenmu, muna ganin su cewa sun san abin da ya kamata. Saboda haka maganan faɗa ko maganan wani jajirce ai sai an mun kaza, sai an mun kaza, bai taso ba.
Bari in to ƙarshe wajen ka Abdullahi. A ƙarshe, in za ka ba shugaba Tinubu shawara akan me ya kamata a yi domin haɗa kan jam'iyyar nan, me za ka faɗa masa?
Wato na farko dai shine lalle lalle ya kamata tun yanzu a fara fita, saboda akwai jihohi da yawa da dama da suka ba mu ƙuri'u wanda har yanzu shugaban ƙasa bai je ba. Shugaban ƙasa bai taɓa taka ƙafarsa ya je Sokoto ba, shugaban ƙasa bai taɓa taka ƙafarsa ya je Kano ba, duk da akwai rigingimun siyasa da masarauta. Amma akwai jihohi muhimmai kamar Katsina da zan so in ga shugaban ƙasa ya ɗauki tattaki ya je, ba don komai ba don ya je ya ga sarakunan nan, ya jinjina musu kuma ya ji meye matsalolin al'ummarsu.
Zainab, ke in kun yi da huɗu Tinubu, me za ki ce masa?
A gyara. Ni muna magana fa da shi fa, yana bugo mana waya a gidanmu, mu yi magana da shi.
Na kwanakin baya suka ce mishi, suka tura mishi text, suka ce ana mutuwa, ana yunwa, ya kira su suka yi hirar minti 30. Muna magana da shi, duk yadda za ka yi ka ba da gudumawa ko na baki ne mutum ya ji. Kuma ina kyautata zaton mutum ne wanda yake so a gaya mishi. Ka san da yake shi mutum shi kaɗai ne, mutane da yawa a zagaye da shi. Wallahi sai ka sa mutum aiki da yake mugun bafade ne, ba zai je ba, sai ci amanan kai, ci amanan al'umma. To haka yanayin da muka samu kanmu a ciki kenan.
Hadiza, ke a ƙarshe in za ki ba ta taki shawarar, me za ki faɗa masa?
To, ni dai da Allah zai haɗa ni da shi, zan ce mashi gaskiya ya fito. Ya fito ya dubi al'umma da Allah ya ɗauka, ya ɗora, ya ba shi amananmu a hannun shi. Ya duba shin tun daga wa'annan cabinet nashi, mutanen da ya saka su wakilce shi, anya suna ayyukan da ya kamata, zuwa ga gwamnoni da yake harka da su, da yake harka akan tafiyar da duka al'amura na abubuwa na al'umma gaba ɗaya, zan ce koya ne zan sa abin. So saboda haka ni dai kawai gani nake ya kamata niyya da ya yi ɗin nan na da ya zo ya yi gyara a Najeriya, ya taimaka wa Najeriya, to fa sai fa ya tashi, sai fa ya fito, ya tsaya da ƙafan shi, ya dinga bi kamar monitor. Ka san yanda lokacin da muke yaran nan, monitor yanda yake bi class class, ce you are a noise maker, ya rubuta sunanka. A sai na gaya malam kai kaza, a sai na malam ya baka wakilci ya ce maka ta zana su. Malamin nan ka gani akwai na gaba da shi, in ba dan na gaba da shi yana tsayawa akan malamin nan ba, shi ma malamin ba zai tsaya akan ɗaliban ba. Saboda haka fa ya riga Allah ya riga ya ɗaura mishi babban aiki, to wallahi sai ya fito ya duba me ake ciki. Shine shawaran da zan bashi, ya fita ya duba amanan da Allah ya bashi, ya ga wacce irin gyara za a yi a tare da tafiyan nan, kuma Allah ya taimake mu duka mai tafiya gaba ɗaya.
To jama'a, duka duka a nan muke shirin ɗiga aya a cikin wannan shiri na ra'ayin malamai na wannan mako, kuma a madadin 'yan uwa da muka tafka muhawara da su, ni Ubale Musa nake cewa saduwa alkhairi.